Ɗaukar wannan. Akwai wani malami ana kiransa Muhammad Qutb, ɗan ƙasar Egypt ne, Misra, amma Saudiya ya zauna a Jami'atu Ummul Qura. Wata rana ana ba da labarin sa yayi balaguro, sai je ƙasar Turai. Da ya je ƙasar Turai, abin da yake faruwa, sai haɗu da wani baturi. To baturin ya gan shi da alama ta musulmi, ga gemu, ga abin nan. Shi kuma baturi ne, ya sa costume, coat, ya hito. Sai ya zo ya gaishe shi, ya yi masa yaren Turanci, English yana ji. Sai suka zauna. Sai ya tambaye shi, ya ce, "Da Allah ina son in mu yi fira da kai kaɗan." Ya ce, "Ba matsala." Ya ce, "Kaga wannan abin da nake saye da shi, costume, an gane ko?" Ya ce mai, "Ai kamfani kaza na ƙasar kaza, kuma kuɗinsa kaza." Ya ce, "A wannan ya yi kyau." Ya ɗauko montar, agogonsa, ya ce, "Kaga wannan agogon?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Ka san shi?" Ya ce, "A." Ya ce, "Kamfani kaza na ƙasa kaza, ƙwararru ne, su ne suka yi shi, dala kaza yake." Ya ce, "Ya yi kyau." Duka kayan shi da yake saye da su sai da ya masa bayani. Ya ce, "Kai, gaskiya wannan ya yi kyau." Ya ce, "Ka faɗi duk kayan da kake ɗauke da su, inda aka yi su?" Ya ce, "A wace." "To ina da tambaya guda da zan yi maka. Wai dan Allah, wani kamfani aka yi wanda yake ɗauke da wannan kayan?" Wato ne sai ɗauke wuta, sai ɗauko mai Alƙur'ani cikin Suratu Al-Mu'minun: "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fa kasawna al-'idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Da haka bai yiwuwa a ce kai ta karatun halitta, kai ta karatun halitta, kai ta karatun halitta, amma baka tambayi kanka ba waye wannan halitta. Wannan ci gaban mai rijiya ne. Abu na biyu, yan uwa, daga cikin a ci gaban mai rijiya ne, muna ganewa. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane, addini, in dai addini ne gaskiya, bai cin karo da ilimi. Shi yasa abubuwan da Alkur'ani ya zo da su, har yanzu masu bincike sun kasa gano kuskure guda game da abin da Alkur'ani ya ishara zuwa gare shi, domin in dai Allah shi ya halicci halitta, bai ba da labari na kuskure a kanta. Kuna da labarin musulunta Kumando Costo ko? Kumando Costo, wannan mai bincike cikin ruwa, wanda ya shekara 25 yana bincike cikin ruwa. Ran nan sai ya gano wani abu. Da ya gano wani abin ban mamaki, sai taron 'yan jarida, ya tara 'yan jarida na duniya, ya ce kai, shi shekara ta 25 ya gano wani abin mamaki wanda bai taba ganin shi ba a duniya, babu kuma wanda ya taba sani shi. Sai aka ce, "Mine ne?" Sai ce ruwa ne ya iske a can cikin tekuna guda biyu waɗanda ba su haɗuwa da juna, ko can ƙasa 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 in ka tahi rabe suke. Sai an ka ce, "Kai, wanga abu ai har musulmi ɗan ƙarami ya san da shi." A ina? An ka ce gashi nan cikin sura Qur'ani yana hadin marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kuma doko sai ce bai yarda ba. Yaje a cikin sirri sai yayi voyage, sai ya tayi ya ɗauki Alqur'ani a wani masallaci mai fassara, traduction, translation, an gane ko, da yare, sai ya duba ya gani, ya dibi daidai wannan ayar da an ka bashi, sai ya ga wannan Qur'anin a wannan ƙasar haka yake. Ya je a wata ƙasa, duk sai da ya kewaya ya iske hakikatan wannan abin, duk inda ya je Alqur'ani ya ɗauka haka yake. Daga wannan ya je ya kira, ya zo ya zauna, ya yi ilani, ya yi kalmar shahada, ya musulunta. To kai ɗan Nijar mai koyon Faransai da ɗan Najeriya ko ƙasashen da Najeriya ta mulkin mallaka mai koyon English, kai baka ma ƙware cikin turancin ba, baka samu wani babban diplom ba, manya-manyan profesoshi na musulunta, kai kuma kana zakuwa kana cewa no malam, cikin Ƙur'anin nan me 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 ɗin kana mutane kuka akuya. Haba. Na biyu, mu yi hattara. Shi addini ba kishiyar yare ba ne. Shi yare halitta ce ta Allah. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ba a cewa yare shine addini. Addini ba cin karo yake yi da yare ba. Yarurruka duka Allah ya yi su. Me mu amma matsalar da muke fama da ita, sai a ɗauki cewa ai shi yaren wane musulunci ne, yaren wane ba na musulunci ba ne.
Yanzu kaga in mutum na Faransanci sai a ce wannan kafirci ne ke, in mutum na English sai a ce kafirci ne ke, musamman irin lokacin da su Turawan suka zo, da yawan malamai sun da a sa yaran boko kamar da malam ya bayani, saboda wannan lokacin Turawan ne da sauran 'yan Afirka arna waɗanda musulunta ba su ne suke karantarwa. Amma shi Faransanci a karan kansa bai da illa, yare ne. Shi Ingilishi, yaren Turanci da Ingilishi a karan kansa yare ne. To wannan aƙidar da ta yi cincirindo a cikin zukatan waɗansu ita ta kawo Boko Haram ta bayyana. Saboda shi addini in kai yi guluwi matsala za ka kamawa. Sun ce Boko Haram, to ka ce Boko Haram, me matsala a cikin boko? Da yaren Turanci ake yi. Wa ya halicci yaren Turanci? Ya halicci yaren Faransanci? Annabi Isa da wani yare ya magana? Da yaren Yahudanci ya magana, tun da cikin Bani Isra'ila yake. Annabi Musa da Yahudanci magana. Shi Yahudancin karan kansa ba illa ba ne, yare ne. To sannan kuma étudiant, ina kira zuwa gare mu, al-lugha wasila wa laysat ghaya. Kan mu ɗauki yare shine but ɗinmu, target ɗinmu, cible ɗinmu, mu ɗauke shi matsayin wasila. Wannan yasa Turawa sun cuta muna ta ƙarƙashin wannan, paske sun nuna muna ba yadda za a yi mu ci gaba sai da mi? Sai da yarensu. A'a, shi yarensu ana iya koyon shi ta wani ɓangare, wata al'umma ta koye shi kamar matsayin fardu kifaya. Amma bari in ba da misali. Yanzu Amerika ta ci gaba ko ba ci gaba a ƙere-ƙere? Da wani yare suke magana? Da yarensu. Yarensu shine mi? English. Kuma babban abin mamaki, wanda ya gano ƙasa Amerika da ake cewa shi ne ya gano ta, ƙarya ne. Christophe Colomb da ake cewa shi ya gano ƙasar Amerika, ashe akwai wani mutumin ƙasar Egypt na Misra ya riga shi zuwa. Balma akwai wani ɗan Afirka, sarki na Afirka na ƙasar Mali da ake cewa Mansa Musa, ana ganin shi ya riga yin découvrir kin Amerika. Amma sai a zo a ce mana Christophe Colomb a 1492 ya gano ƙasar Amerika. Kuma wata tsiya, lokacin da shi Christophe Colomb ya taso, geography kin da ya yi amfani da ita duk duniya a wannan lokaci ta musulmi ce amfani da ta hanyar gano ƙasar Amerika.